Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau Asabar, 8 ga watan 3 shekara ta 2025. Shugaban Muryar Matan Arewa, Hajiya Binta Muktar Shata, ta kawo ziyara unguwar Durumin Iya, Lokon Mahauta da ke jihar Kano, domin zantawa da wasu matasan 'yan mata domin ta ji irin matsalolin da suke ciki. Ku biyo mu domin ganin yadda zantawar tasu za ta kasance. Lafiya ƙalau, ina gajiya, ya yaran, ya ibada? Da na gaya muku ranar da muka zo, na ce muku akwai wata shugaban wata ƙungiya, Muryoyin Matan Arewa, za ta zo yau insha Allahu domin ta gan ku. To yau na zo da ita, ga ta nan Hajiya Binta Muktar Shata, za ta gabatar muku da kanta.
Assalamu alaikum. Ina kwanan ku? Ina gajiya, ya ibada?
Alhamdulillah.
Masha Allah. To da farko suna na Binta Muktar Shata, darakta ta Muryoyin Matan Arewa. Kuma na ji saƙo na musamman game da damuwarku daga bakin our state chairman zan ce, ko kuma our state media, Hajiya Siyama. Gaskiya na matuƙar jin daɗi da na ganni a nan, sakamakon hankali na ya tashi da labarin da na tsinta a gurinta. Wannan labarin gaskiya mai ɗaga hankali ne, mai taɓa zuciya ne gaskiya. So sakamakon haka muka ce bari mu zo mu ga ainihin me ke faruwa, kuma meye matsalar ku, kuma me ke damuwa. Idan muka ji, sai mu ga ta ya za a yi mu fuskanci wannan matsalar, mu daƙile ta. So abin da ya kawo ni kenan, in ji damuwar ku. In na ji damuwar ku kuma, sannan kuma mu ga ta ya za a yi mu bi cikin ikon Allah, cikin izinin Allah, Allah zai ba mu sa'a. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya muku albarka, mata masu ƙima, mata masu daraja. Allah ka shirya mana, Allah ya muku sutura, ya ƙara muku imani, ya sa muku tsoron Allah a dukkan zukatanmu gaba ɗaya.
Yawwa, kowacce ta gabatar da kanta.
Ai mana gabatarwa. Masha Allah. Masha Allah.
Sadiya Sharif.
Ke fa?
Fatima Shamsu. Salma Salisu.
Ga ɗaya can daga ciki.
Nafisa Adam, masha Allah.
To Naja'atu, mene matsalar ku?
Iyayenmu ne dai suke ɗaukan nauyin mu. Sana'a dai ba wacce irin ba wacce ban yi ba. Mu ne tallan ruwa, tallan abinci, ba dai abin da ba mu. Sana'a haka ta gida, in ka kafa a gaban gidanku a siya, wata ran to bashi shi yake karya mana. Yanzu muna da ƙanne mu ma, kun gani. Dole sai an haɗu da mu da iyayenmu mun rufa juna asiri. To ƙarancin jari ne, in ka yi a cinye bashi, ba yacce za a yi. To shine muke nema mu ma a taimaka mana da sana'ar da za mu don mu ma mu ɗauki ɗawainiyar iyayenmu, abin da suka yi mana mu saka musu da abin da suka yi mana.
Eh, akwai wani ɗan sharhi da ta yi wanda nake so ai ta yi magana a kai, nake so in yi sharhi a kai. Abin da nake so in yi magana a kai, ba ku kuke da haƙƙin ɗaukar ɗawainiyar iyayenku ba. Kin gane? Ku ya kamata a ɗau ɗawainiyar ku, mata masu rauni, ga kuma yanayin da kuka tsinci kanku a ciki, ga kuma maraici. To kar ki sake ki ƙara cewa ku ɗau nauyin iyayenku. Kin ga na asali ba ma ki da mahaifi yanzu, ya rasu. To ya za a yi ki ɗau nauyin mahaifiyarki? Kina da mahaifiya? To ya za a yi ki ɗau nauyin mahaifiyarki? Ba za ki iya ba, sai dai ki aure wani ya ɗau nauyinki. Shine sharhin da zan yi a kai. Yawwa. Masha Allah.
Ni an yi min dai aure dai da ƙananan shekaru.
Early marriage.
Na haifi wannan da ƙaninta.
Allah sarki.
To sai ya rasu, sai muka dawo gida. To dama kuma abin da ya kashi nan, ya zo abin nan ne, almajiranci nan bayan mu. To kuma har aka ɗauke shi. Asali dai da babanmu ne ma yake da ɗawainiya da shi. To kuma dai na bibi ƴan uwansa dai, abin da ya da zai biyu, ni ba zan iya kai 'ya'yana inda suke ba gaskiya. To kuma nan baban mu daman ta rasu tun aure na bai fi sati 6 ba. To Yanzu ga ƙanwata ina riƙonta. To sai kuma su biyu da suke gurina, to baban mu kuma ba mu san inda yake. Shekara da shekaru muna zaune. Ina dai zaune nan dai a nan shine za mu tattara abin da ya samu. Nakan yi kunu na kai asibitin Murtala. To su kuma na yi ɗan yi ɗawainiya da su, sun yi awara siyarwa. To kuma a ƙofar wani gida, kin san tun ranar nan na gaya miki mai gidan na fuskanci ga abin da yake da akwai, sai ya ce ma sai dai su bar masa ƙofar gida. To ni gaskiya ba zan iya jura ba, zan tsaya tsayin daka in ga hankali na ya fi ga in tsaya.
Gaskiya ne, don a tsare musu
mutunci. Mata ne, ko ba haka ba? To shine abun in kana yi, in ba ka yi yanzu a sa ni in dai da sana'a a hannuna, ni ko da ni ne zan iya kama haɗu da mu da su mu rufa kan mu asiri. Ni yanzu ko ruwa bana son in bari in ba su ɗebo, saboda hankali na baya kwanciya.
Gaskiya.
In ba haka ba, abin da zai biyo baya gaskiya ba ma samu, ba mai daɗi ba ne. Abin da zaki ta gani yana biyowa, duk abin da ko ranar nan da kuka zo kuka ce za ku taimaka, ni ko ba a yi ba yayi min daɗi. Sabida me? Duk wanda zai fara cewa zai taimaka miki da abu, abin da zai fara biyowa, to ya za a yi ki zo inda yake, abin da zai fara biyowa ke.
Ai mu ga mu mun
Shi sanya ma kawai daga yanayin yadda kuka yi magana na fuskanci ko an ce wani me Bahaushe ya ce zo ka ci tuwo ya To gaskiya mun ji daɗi, Allah ya saka da alheri, dan ba wanda ya taɓa zuwa ya ce zai yi mana wani abu wai bai nemi wani abu a gurin mu babu shi ma ni ban taɓa gani.
Ya fi tuwon
Inna lillahi wa inna ilaihi
Shi ne dai damuwoyin mu gaskiya.
Masha Allah. Amin.
Ni sunana Salma Sharif. Muna zaune ne a jihar Kano. Ni na tashi ubana ma ya daɗe.
Inna lillahi. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Maraici ba yana nufin cewa ka shiga wata gararin rayuwa ba ne. Allah zai shiga lamarinka. Allah shi ya san dalilin da ya tsaga mutuwa.
Kowa da irin.
Kuma kowa zai tafi. Kin gane? Allah yana sane ya ɗauki ran mahaifinki. Kin gane? Kuma da yawa duk zaki ga marayu ne. Akan zo duniya akwai mai rai, akwai matacce. Ko? Ki yi haƙuri.
Saboda irin hali na tsanani da ƙunci da wannan shugabar ƙungiya da muƙarrabanta suka zo suka ga wa'innan yara a ciki, sai da suka zubar da hawaye.
Faɗi tashi mahaifiyarmu tana yi ta tsaya tsayin daka ta sa mu a makaranta. Ta zo ta faɗi tana ciwo. Shekara 2.5 muna mata jinya. A kwanakin nan Allah ya ɗauki ranta. Yanzu muna zaune ne mu biyu. Faɗi tashi muke ta yi, muna zuwa gidan aiki. Muna dai aiki yadda ya kamata. Don a wata ma 2,000 ma ake ba mu. To 2,000 ma me za ta yi mana?
Cikin ku tambaya zan yi, kuma kowacce sai ta ban amsa. Kin ga ba zan tafi ba, ina so in ji muryar mace kuma in tafi ban samu muryoyin wasu daga ciki ba. A cikin ku gaba ɗaya, menene in kika tuna kike cikin matuƙar farin ciki?
Wace za ta faɗa?
Ai dukkansu sai sun faɗa. Dukkansu wallahi ban ɗauke wa kowa ba.
Wace za ta fara? Abin da in ka tuna za ka ji kana cikin farin ciki.
Yawwa.
Abu ne wanda ba wani abu ne ɓoyayye ba.
Ba ɓoyayye ba ne.
Wata za ta iya cewa lokacin ina yarinya mun yi kaza da wani abokin wasa na a waje, ko kuma a'a, akwai wani abu da ƙanwarki ta miki kika ji daɗin shi, ko mamanka, duka irin wannan. Ko kuma kin fita waje kin ga ana wani abu da ya baki dariya. Wace za ta fara? Ni ko yau ma wallahi sai da na tuno abin da ya ban dariya da safe.
Allah sarki, wannan kuka take. Yanzu muna so mu sa ku farin ciki, ki haƙura ki daina kukan nan. Dole sai kin ban labarin me kike farin ciki da shi wallahi.
Za ki daina kukan.
Fatan mu da duk inda kuka shiga ku tsare mutuncin ku kame kanku, kan wani ya ribace ku da ɗan abin duniya ya kai ku ibaro. Dan girman Allah, ita ya mace rayuwar ta kalilan ce.
An gode. Wani abu kika taɓa tuna kike tuna shi ke yin farin ciki?
Gaskiya idan na tuna a lokacin da muke yara, in aka ce yau za a yi maulidi a makarantar mu, abin yana min daɗi. Ko ba komai ni ko kan kifi ne in aka siyo min aka girka, Daɗi nake ji a wannan lokacin.
mata. Masha Allah. To kin ji fa, ai mata packaging kawai.
Faɗi ke ma.
Gaskiya ni ma dai yadda inda aka ce za a yi mana maulidi, in muna ƙananu, ƴan yara sosai, in aka ce za a yi maulidi, musamman ranar da ake mi ta tsalle-tsalle, yau za a girka mana miya a
A'a, hidimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
San akwai cin nama.
Abin da yake min daɗi lokacin da mahaifana suna raye, in na gan mu a zaune muna zaune ana hira, kowa ana jin matsalolinsa, ina jin daɗi.
tare da Masha Allah. To ga muryoyin mata sun zo kuma. Insha Allah.
Ni kuma abin da in na tuno nake jin daɗi, wataran har isa ni murmushi. Ba zan manta wani lokaci ba, mamanmu tana raye, muna zaune da ita da daddare, ni da Salama, tana kwance a jikinta tana ce mata auta kaza kaza. Irin ana gwale ni ɗin nan kawai muka ce mata, "Umma, ga aljani nan." Ita ta riga mu fita da gudu, sannan autar ta ita ce a ƙarshe.
Ita ce a ƙarshe. A ce ta fi son kanta akan auta.
Sai ta ajiye auta ta
Eh, ba da ta fice a waje.
Ni kuma abin da nake jin daɗi, nake tunawa, nake farin ciki, in aka ce lokacin sallah yayi, za a je hawa a ga sarki, kawai shi nake jin daɗi.
Masha Allah.
Babban farin ciki na a ce sallah za a yi min ɗinkunan sallah ko a ce za mu je waje kaza.
Masha Allah.
Ni kuma abin da yake sa ni farin ciki, idan na tuna lokacin da ina makarantar firamare, babana yana raka ni ya riƙe min flas in muka je ya ban kuɗin makaranta sannan ya tura.
Allah sarki. Allah ya masa rahama. Ke fa za ki yi mana.
Ni kuma
Ai yanzu farin ciki ake.
Auta maza muna jin.
sa ni Farin ciki. Idan na ga kayan ɗaki na ce, "Umma, ni ma za ki min irin shi?" Sai ta ce, "Insha Allah zan yi miki ma wanda ya fi wannan, har shogilas zan sai miki." Kuma idan na tuno ina jin daɗin shi.
Masha Allah.
Ni ma gaskiya babban farin ciki na in na ganni da iyayena lokacin suna raye muna zaune ana hira, sai in ji daɗi.
Abin farin ciki.
Ni kuma babban abin farin ciki na shine in ga an zauna cikin ƴan uwa ana ta dariya ana raha.
Masha Allah.
Ni abin da yake sa ni farin ciki gaskiya, idan na tuna sanda muna tare da iyayenmu da can muna zama, sai mu kai har 2n dare, wani lokacin muna hira har da maƙota ma, sai a yi ta hira. To yanzu ma duk ran da wata rana abin in ya juyo, mutanen maƙota suka shigo, in aka yi wannan, wallahi har kasa bacci nake in ta munna ina farin ciki. Har yau bana daina irin wannan.
Insha Allahu nan da sati ɗaya za mu zo. Yau yaushe Asabar? To wata Asabar ɗin in Allah ya ba mu iko ya ba mu aron ran, insha Allahu za mu zo mu kawo. Sai kuma wannan ko ita sana'a za mu iya bari bayan sallah ko? Eh, da an yi sallah sai a zo a fara yi. Insha Allahu za mu nemo kayan materials ɗin da za a fara yi. In aka fara yi, to sai mu ga ta ya za a yi a baku jari ko yaya yake, sai ku fara ku riƙe shi ku rinƙa amfani da shi insha Allahu. Allah ka dafa mana, Allah ka dafa mana. Amin ya Allah. Wace za ta yi mana addu'a?
Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qul huwallahu uku. Ubangiji Allah ka ji kan magabatan mu. Allah ka raya mana zuriya. Allah duk wanda yake da damuwa, Ubangiji Allah ka fi shi sanin halin da yake, Allah ka maganta. Allah ka tsare mana imanin mu da lafiyar mu da mutuncin mu. Fatiha da salatul Fatiha.
Subhanaka Allahumma ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin. Alhamdulillah.